Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. In ba ku manta ba, likita na kan bayanin irin binciken da ya yi na tuberculosis a giwa, wanda ya kai shi ga samun digiri ɗin shi na uku, ma'ana PhD kenan, a can ƙasan waje inda yana shi binciken. To, za mu so likita ya ci gaba mana da ka koro bayani da cewar ƙasa ce wanda mutane kan je domin yawon buɗe ido, tourism kenan. Sannan kuma mutane kan so su je su ga giwa. Sannan naka binciken ka yi ƙoƙari ne ka ga shin ko akwai alaƙa tsakanin mutane da giwa wurin samun wannan ƙwayar cuta ta mycobacterium kenan.
Wato kamar yadda na faɗa, ta wannan ƙwayar cutar mycobacterium tuberculosis da ke haddasa tarin fuka ga mutane, ita ɗin ce dai ke kawo wannan cuta ga giwaye. Don duk binciken da aka yi da abubuwan da duk wasu rahotanni da aka samu na kan ciwon tarin fuka a giwaye, sai a ga cewa wannan ƙwayan ne na mycobacterium tuberculosis ke haddasa wannan tari ga giwaye. To, abin da bincike ya nuna shi ne su wa'annan giwayen sun kamu da cutan ne daga mutane, tunda sun kasance sun cuɗanya da mutane na tsawon lokaci. Mutane su can a Asia sun ajiye giwayen nan tare da su shekaru aru-aru, sai ya kasance mutanen da ke da ciwon nan na tarin fuka suka sa ma giwayen nan, su ma giwayen suka kamu da cutan har ta kai ga tana yaɗuwa ga su giwayen. To, abin tsoro shi ne idan har giwa na ɗauke da wannan ƙwayar cuta kuma har ta kai munzalin da za ta riƙa fidda wannan ƙwayar cuta ta majina, to ka san giwa na da hanci irin da ake kira trunk, dogo haka.
Kaman algaita haka dogo.
Kaman algaita ƙwarai. So suna da kuma abun ga wata al'ada ta su riƙa hura hancinsu ko su riƙa yin wannan kukan nan na giwa haka. To, idan ya kasance giwa na ɗauke da ƙwayar cutar nan a huhu, kuma mutum ya taho yawon shaƙatawa na buɗe ido, ka zo wurin giwa kawai ya hura wannan, ta hura hancinta ga fuskanka, to in tana da ƙwayar cutar nan za ka iya shaƙa. So akwai wannan abin da ake kira possibility ɗin, akwai risk ɗin infection, mutum ya samu wannan cutar daga giwa ta wannan hanya.
Akwai hatsari kenan.
Akwai hatsari ƙwarai. Sannan kuma baccin mutane da ke zuwa, su ma mutanen da ke kula da su, in giwan na da ƙwayar cutar, mutanen da ke kula da su yau da gobe kullum suna iya kamuwa da cutar, tunda ko da yaushe suna kula da giwan. Sannan su kansu mutanen da ke kula da giwan, idan suna da cutar, suna iya sa ma giwan. So ba giwan kaɗai za ta sa ma mutane ba, su ma mutanen da ke kula da giwan in suna da cutar da suka samo daga wani wuri daban, suna iya sa ma juna. To, binciken da na yi kenan, kuma binciken ya nuna cewa giwaye da ɗan dama suna da wannan cuta a Malaysia, sannan kuma mutanen da ke kula da su su ma suna da wannan cuta. To amma akwai abin da ake kira epidemiologic investigation wanda yake ɗaukan lokaci mai tsawo, wanda kuma sai an kai ga abin da ake kira ita ƙwayar cutar a bincika ƙwarai a ga shin daga ina take. To wannan ana kan yin wannan a ga cewa shin ƙwayar cutar daga san wasu ƙwayoyin cututtukan. Yanzu an ci gaba a duniya wurin bincike ta yadda ƙwayar cuta ma ana iya gano asalinta, ina aka fi saninta a duniya. Ta nan ne za ka ga irin ma'aikatu na lafiya za ka ga suna ganowa cewa ok, in an ga cuta a America, in aka bincika aka kai molecular investigation, aka yi characterizing ɗin wannan ƙwayar cuta, sai a gano to ai daga Afirka ta fito, ko daga Asia ta fito, ko daga Ingila ta fito. To sai a gano shin waye daga ya taho daga wurin nan, su waye. To ta yadda dai kamar Ebola aka samu tun daga irin Liberia, Sierra Leone har aka kai ta kai ga America.
Sierra Leone.
Ka ga ai wasu likitoci ne ko nurses wasu da suka tafi da ƙwayar cutar har America. To ta haka ma Ta haka ƙwayoyin cututtuka ke bazuwa a duniya har a zo a yi wannan binciken har a gano daga ina suke. To haka giwaye su ma aka gano cewa suna ɗauke da ƙwayar cutar tuberculosis wanda asalin ƙwayar cutar daga mutane ne.
To idan muka diba cikin muƙaddimar da kai bayani da kai, ka ambaci waƴansu tsuntsaye wanda ake ce da su psittacine birds a turance, wanda misalin da ka ba da shi ne akwai aku, Aku wanda mutane kan ajiye cikin keji a gidaje kenan.
Aku ƙwarai.
To shi aku yana kamuwa da cutan ya yaɗa shi kamar yadda ka ba da misali na kare da sauransu, wanda an bincika kuma kusan an gano da cewa mutane ne masu shi suka baiwa su waɗannan dabbobi. To shi ma aku haka yake? Idan yana da shi, to ya abun nashi ya abun zai kasance kenan, tunda yadda mutane ke ajiye aku yanzu, musamman masu ɗan hali haka, za ka ga kusan kowane gida suna da akun da suka ajiye.
Eh, kaman yadda na yi bayanin na karnuka, na kare da mage, rahotannin da suka nuna cewa su wa'annan dabbobi sun kamu da cutan ne daga mutanen da ke da su.
Na'am.
Haka ma aku, rahoton da aka samu na kan aku ya nuna cewa wannan aku ya kamu da cutan ne daga wasu da ke gidan wa'anda ke da wannan cuta ta tarin fuka, tuberculosis. To ta nan ne akun ake tunanin ya kamu da wannan cuta. To idan aku ya kamu da wannan cuta, sai ya kasance ƙilan aka ba da kyauta ko aka saida, in mutum ya saya ko aka ba shi kyauta ya kawo gidan shi, aku na da wannan cutar. To a hankali a hankali, ko da a ce akun ana ganin akun lafiya lau akun nan yake, a kwana a tashi cutan nan za ta kai munzalin da za ta fara za a ce cin jikin akun, wanda za a ga akun ya fara rashin lafiya. Daga nan sannan idan ya kasance akun ya kai ga munzalin numfashinsa, yana numfashi da ƙyar da ƙyar da ƙyar, to har ya kai ga ko yana fidda majina ko wani abu ta hanci ko ta baki, to akwai yiwuwan idan mutum yana zuwa kusa da akun nan yana ɗaukan sa, ya kamu da wannan cuta shi ma. So ba dai rahoton da ya nuna cewa mutum ya samu cutan daga aku, amma tunda akwai rahoton da ya nuna aku ya samo cuta daga mutum, kuma akun na iya
Yaɗa
abin ga ya kamu da cutan, to za ya iya yiwuwa akun ya yaɗa ga wasu aku ko kuma har ma ga mutum. To amma babu wannan rahoton dai tukuna, amma yana da haɗari ƙwarai a ce mutum ya sai dabba bai san lafiyarta ba. Ƙwarai, san akwai wasu abubuwa da kaman wanda ba su fannin dabbobi, akwai abunda ake kira quarantine investigation da sauransu, wanda in ka saya dabba, yawwa, a killace.
Killacewa kenan.
Sannan kuma akwai wasu cututtuka masu mahimmanci wanda ya kamata a bincika a ga shin dabba na da wannan cuta. So in ba ta da cuta, daga nan ne za a iya sa ta abin ga cikin garke tare da sauran dabbobi, ko kuma a sake ta a gida a matsayin wanda ake abunda ake kira pet, wanda dabbar da ake ajiyewa a gida don ado ko wani abu dai.
A taƙaice dai a yi hattara kenan, ko kuma a zan kula da sayen irin waɗannan ababe, musamman ga matafiya a hanya. Waɗansu lokuta in mutum na kan tafiya, akwai waɗansu zango haka ko kuma waɗansu garuruwa, misali a nan Najeriya, misali ko Kaduna ko waɗansu wurare haka kan hanya, akwai inda mutum na iya ga aku an killace shi, an sa shi cikin ɗan keji, ko kuma ga wasu tsuntsaye duk an haɗa su an sa su cikin keji. To kasancewansu a wannan wuri, dole mutum ya yi taka tsantsan kenan, ba duk dabban da mutum ya gani kan hanya kawai zai ɗauko ya kawo gida ba. Kada garin sha'awan, garin nemo ƙiba a nemo rama, garin mutum na sha'awan aku kuma ya kawo cuta gida.
Gaskiya. A nemo rama ba, ƙwarai da gaske. Cuta gida, ƙwarai da gaske.
Saboda haka nan dole ne mutum ya yi hattara kenan wurin mu'amalantar waɗannan ababe. To idan muka diba yanzu ga shi mutum da irin Alamun da mutum akan gani ga shi mutum idan ya kamu da cutan, da wahalhalun da mutum kuma zai sha idan ya kamu da wannan cutan, da tsawon lokaci da kuma mutum zai yana shan maganin.
Ƙwarai.
To yana iya yiwuwa bayan mutum ya samu waraka daga cutan, cutan ya ƙara dawowa kuma bayan ya magance? Shin jiki na iya samun garkuwa kasancewan kada ya samu wannan cutan? Tunda yawanci idan muka yi la'akari kuma masu cutan ƙanjamau, HIV AIDS kenan, sun fi samun irin wannan, sun fi samun, an fi ganin su da cewa sun fi kamuwa da ƙwayan cutan, tunda abu ne wanda ke da alaƙa da garkuwan jiki. To idan shi kuma mutum ya kamu da cutan, ya magance, ya samu lafiya, ya warke, to cutan na iya ƙara dawowa gare shi ko ya danganci yanayin garkuwan jikin nashi?
Lafiya. Eh. Eh, wato tarin fuka ta fi illa ga mutum da ke da wanda garkuwar jikinsa ya yi sanyi, kaman yadda ka faɗa masu ciwon HIV, dama wannan cutar HIV ɗin na kashe garkuwan jiki.
Garkuwan jiki.
Haka mata masu juna biyu, mace mai juna biyu garkuwan jikinta na kan ɗan yi sanyi. Haka ‘yan ƙananan yara waɗanda ba su garkuwan jikin ba ta riga ta yi ƙarfi ba, sannan kuma da tsaffi, sannan sai kuma marasa lafiya irin rashin lafiya irin kaman hawan jini da ciwon siga, da wa'anda aka yi ma tiyata aka sa musu kaman ƙoda da makamantansu. Duk irin wa'annan nau'i na rashin lafiya za ka ga mutum yana garkuwar jikin mutum na yakan yi sanyi ba kaman na mutum mai cikakken lafiya ba. To cikin irin wa'annan mutane, irin tarin nan na fuka, idan mutum na ɗauke da ƙwayar cutar nan da nan za ka ga mutum ya fara nuna wannan rashin lafiya. Shi ya sa za ka ga mutane masu HIV yana da matuƙan wahala ka ga mutum yana da TB, ka ga akwai high proportion zan ce na masu TB, za ka ga akwai cikinsu da yawa masu TB, za ka ga da yawansu suna da HIV ne. Shi ya sa idan mutum ya je asibiti yana da TB, to sai an bincika har da HIV, don ana suspecting cewa wannan HIV ɗin da ya kashe garkuwar jikin shi ya haddasa wannan ƙwayar cutar ta TB ta samu wuri har ta ci jikin mutum, har ta nuna cutar ta nuna. To in mutum na da cikakken lafiya, a wasu lokutan ko da a ce ya kamu da cutar ko ya shaƙi ƙwayar wannan bacteria ɗin na mycobacterium tuberculosis, ya shaƙe ta, to in yana da cikakken lafiya garkuwar jikinsa na aiki da kyau, zai yiwu har ya yi rayuwansa ma har ya gama bai tarin fukan nan ba. Saboda garkuwar jikin za ta kashe da wannan ƙwaya na son ta taso, garkuwar jiki za ta kashe ta. So har mutum ma ya gama ma rayuwarsa ma bai san yana da wannan ƙwayar cutar ba. To haka ma a dabbobi wani lokaci yakan faru. To yawanci kuma mutane nasu mycobacterium tuberculosis ne, ka ga na shanu mycobacterium bovis ne. To amma mu a nan Najeriya da kuma wasu ƙasashen Afirka ba mu iya har yanzu test ɗin da ake yi a asibiti na gano mutum yana da gwajin da ake yi na ganowa mutum na da cutan tarin fuka, ba a iya ganewa shin ƙwayar cutan ta mutane ce ko ta dabbobi.
Gwaji kenan.
Sabidda me? Sabidda mutum idan ya kamu da cutan nan ba ka iya bambancewa wurin alamominta da tarin da zufan daren da jin masassara da sauransu. Duk da dai a na dabbobin wasu lokutan idan mutum kaman ya sha madara, ba shaƙa ya yi ba, in ya sha madara kamar ya sha nono daga dabbar da ke da wannan ƙwayar cuta, wani lokaci cutan tana shiga cikin jiki ne ba huhu ba, ya kasance ta je ta samu hanyar mafitsara ko ta samu mama na mace ko namiji ma, ta je ta kafu a wurin. Sannan akwai abin da ake kira granulomatous lesions, wasu yadda ƙwayar cutar za ta je gudaje yawwa a wannan wurare.
Gudaji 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 eh.
To amma in ya kasance har shaƙa mutum ya yi, ya shaƙi ƙwayar cutar mycobacterium bovis Ko ɗaya daga cikin wa'annan guda shidda ko bakwai da na yi magana daga dabbobi ya tai asibiti, gwajin da za a yi, gwajin nan baya bambancewa shin wannan ƙwayar cutar Mycobacterium bovis ce ta dabbobi ko Mycobacterium tuberculosis ne wanda aka sani a mutane. Saboda asibiti za ka ga yawanci in mutum ya tai za a ce ya kawo majina ko kuma a mai abin da ake kira Mantoux test na wanda za a mai a jiki a ga.
Ga fata kenan.
Ga fata, yawwa. To wannan gwaje-gwajen kawai zai ce eh, mutum na ɗauke da mycobacterium ne, amma shin wane mycobacterium?
Tunda su kusan shidda ne.
Suna da yawa ƙwarai. Kuma sannan ma wannan gwajin da ake yi yanzu, kamar wanda ake ɗaukan majina, za a ce mutum ya kawo majina, sai a diba majinan abin da ake kira microscope, saboda ƙwayar cutar za a diba a majinan ne. Ba a in aka yi, akwai abubuwan da za a ɗan yi, a yi staining, a ɗan sa wasu 'yan sinadarai kamar a yi Ziehl-Neelsen staining ko wani a diba ƙarƙashin, saboda ba a iya ganin ƙwayar cutar da ido.
Saboda ƙanƙanta.
Sai saboda ƙanƙantanta sai an sa a na'ura da ake kira microscope a diba. So in aka diba, na'urar nan ba ta iya fayyace ma shin wannan Mycobacterium tuberculosis ce ta mutane ko ta dabbobi. Kawai za ka dai gane eh, akwai ta kuma mycobacterium ce. Amma duk akwai wasu 'yan alamomin da wasu kan iya amfani da su su ce a wannan Mycobacterium tuberculosis ne, saboda wani lokaci ana cewa tana da wani cord ko chain like appearance, za ga tana ɗan haɗewa, tana yi kaman kaca haka, kaman sarƙa.
Kaca.
Yawwa, to in aka diba a ƙarƙashin na'urar nan za a ga Mycobacterium tuberculosis haka take. To amma ba ita kaɗai bace take yin haka ɗin. So ba iya wai a yi amfani da wannan a ce wai Mycobacterium tuberculosis, sai an yi wasu gwaje-gwaje ta hanyar molecular characterization, sannan za a iya fayyacewa shin daga ta dabbobi ce ko ta mutane. Sannan kuma wannan gwaje-gwaje ba mu yin su a asibitocinmu. Asibitocinmu iyaka aka kawo majina ko amma wannan skin test ɗin, shikenan, nan aka tsaya. So yana da kyau idan an samu masu ciwon tarin fukan nan, idan aka anshi majinan nan aka ga cewa akwai wannan mycobacterium ɗin, wannan ƙwayar cutar, yana da kyau gwamnati a samu irin abin da ake kira laboratories, wuraren awo wanda za a kai, wanda za a sa kayan aiki wanda za a iya fayyacewa shin wannan cuta daga dabba take ko daga mutane. Kaga in daga dabba take, to daga nan sai a ce okay, to sai a ɗauki mataki, a ce tunda mun gano mutanen mu na kamuwa da cutar nan daga dabbobi, to wannan mataki za mu ɗauka domin mu kare mutane daga wannan cutar. Haka ma za a iya ganewa shin in daga mutane ne, to har ma na mutanen ma ana iya yanzu a ce ko a Najeriya misali, za a iya in aka ce kowace jiha ta yi characterizing ko ta diba wannan ƙwayar cuta sosai, akwai yadda za a iya gane shin wannan na Katsina da na Kano ko na Sokoto da na Kebbi ko Zamfara iri ɗaya ne ko suna da bambanci.
Ko na Nijar.
Ko na Nijar da na Najeriya. Ta yadda yanzu kamar na Nijar da na Najeriya, kamar wanda ke Nijar in ya zo nan, da an yi wannan binciken, ko in mutum ya je Nijar ya kamo cutan ya dawo, da an yi binciken za a gane kai, wannan daga Nijar ka kamo cutan nan, ba nan Najeriya ba ne, mu ba mu da irin wannan ƙwayar cutar a nan. To yana da kyau a ce an yi wannan abin da ake kira abin ga molecular characterization ɗin.
Bincike na gano asalin
a bincike asalin shin ƙwayar cutar nan ta ina ce. To ta nan ne za a san matakan da za a riƙa ɗauka domin kare mutane daga wannan cuta.
Zai kyautu dai kenan dai kada kullum ya zamana da cewa da mutum ya je asibiti a rinƙi tunanin ko daga wani ɗan uwansa ne ya samu. Dole idan akwai tarihi, history kenan, tarihin yadda ya kamu yana iya taimakawa. In makiyayi ne, zai kyautu musamman wannan na zai ƙara ma alaƙa tsakanin masu kiwon lafiya na mutane da kuma masu kiwon lafiyan dabbobi, tunda tuberculosis cuta ce kusan naga kaman ya kamata ya zamana da cewa akwai haɗin kai ta yadda za a iya magance, kamar yadda ka faɗa.
Ƙwarai ƙwarai,
Kada ya zama ga can gu ga inda ake samu, an zo kuma ana magance Mutum ɗaya ne, alhali ko ga ainihin inda cutan ke fitowa. Wannan ne zai kai mu ga ko akwai doka ta ƙasa da ƙasa wanda watakila akwai tsakanin ko Najeriya da waɗansu ƙasashe na yammacin Afirka ko na Afirka ko na duniya, wanda zai kai ga tafiye-tafiye kamun shigowar mutum a bincika shin bai da wannan cutan, kamar abin da ya faru da Ebola, da kawai kwatsam mutum ya faɗo Lagos ashe yana ɗauke da wannan ƙwayan cutan. To ko akwai wata doka ta ƙasa da ƙasa wanda kamar hukumar kiwon lafiya ta Najeriya ta ƙayyade domin kula da irin waɗannan, irin musamman wannan tarin fuka, tuberculosis yana cikin cututtukan da aka lissafa wanda dole sai an tabbatar mutum bai da shi kamin ya shigo?
A to, gaskiya wasu ƙasashen suna buƙatan mutum ya ɗau hoto, musamman in ya kasance za ka je ka ɗan jima a ƙasa. Amma don za ka je ƙasa kwana ɗaya, biyu, sati ɗaya ka dawo, wasu ƙasashen ba su damu da har sai sun bincika shin kana ɗauke da ƙwayar cutar ba, sabida in dai suka ga lahiya lau kake, sun ga alamun cewa ba ka da rama da wasu alamomi na mai cutar tarin fuka da zai iya yaɗawa a cikin jama'a, to ba su cika bincika ba. Amma dai in suka ga yanayinka akwai alamun rashin lahiyan wannan cuta, to za su iya binciken ka sai su tabbatar da cewa mutum ba cutar ke gare ba. Amma wasu ƙasashen za su ce suna son ganin hoto na huhu wanda ake kira x-ray domin su ga shin kana, su ma kansu sun fi son x-ray ɗin ne saboda muddin mutum ya kai ga cutar ta kai munzalin da mutum zai iya yaɗa ta, to in aka kai hoton huhun nan za a iya ganewa. So wasu shi kawai suke so, amma wasu ba su ma damu ba. Sannan yana da kyau mutane su san cewa wannan cuta ana yawan samun, mutane na yawan kama ta daga dabbobi ta hanyar shan nono wanda ba a dafa ba. Kaman ƙasashen waje ko ƙasashen da suka ci gaba, su sun yi nasarar kau da wannan cuta da ke addaban mutane, wadda Mycobacterium bovis ɗin ke haddasawa, ta hanyar dafa madararsu da wata na'ura. Wannan hanya ana kiran abun pasteurization. Ba wai za a ta dafa madarar ba ne, a'a, na ɗan ƙanƙanin lokaci ne za a ɗan dafa madarar ‘yan mintika da wani, sannan kuma dafawan ba wai za a sa wuta ba ne ko madarar tai ta tafasa.
Akwai ma'auni na awon zafi da za
Akwai ma'auni na awon zafi, yauwa, da time, da lokaci wanda za a ɗan sa a ɗan wannan ya isa ya kashe duk wata ƙwayar cuta da ke cikin madarar.
da lokaci ƙwayan cuta da ke ciki.
To ka ga mu nan ba mu yi. To kuma yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a riƙa yi. Don yanzu duk madarar da aka kawo kasuwa mutane suka saya suka tai suka sha, ba a san ko tana ɗauke da cutar ba ko babu. To ta nan ma cutar na iya yaɗuwa. Amma akwai wasu ƙasashen Afirka waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin cewa an kawar da cutar nan ta hanyar, duk da ba su da na'urar yin pasteurization ɗin, sukan ce ma duk makiyayansu su dafa madara kafin su kai kasuwa.
Masha Allah. To a taƙaice, ko akwai shawarar da za ka ba makiyaya domin kare dabbobinsu daga wannan ƙwayan cuta? Taƙaice.
To, su makiyaya dai na ɗaya su san inda suke sayo dabbobinsu da irin dabbobin da suke siya. Yana da kyau su nemi shawara. In mutum zai siya dabba, yana da kyau ya nemi shawara wurin masana domin a gaya mai abubuwan da zai yi la'akari da su wurin sayan dabba da kuma gwaje-gwajen da ya kamata a yi idan an sayo dabba da yadda ya kamata a ajiye ta.
To likita, muna godiya gare ka, kuma muna fatan idan muka gayyace ka a waƴansu shirye-shiryenmu na gaba a wannan fili za ka amsa gayyatan tamu. Masu kallonmu da sauraronmu, a nan za mu dakata da shi dakta akan bayanin da ya mana na tarin fuka wanda mutum zai iya ɗauka daga dabbobi, da irin magance shi da ya kamata mutum ya yi, da alamun da mutum kuma zai iya gani idan mutum ya kamu da shi. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da kare mu daga irin waɗannan cututtuka, sannan kuma mu ma mu yi ƙoƙari mu zan kare kanmu, muna kula da dabbobinmu, muna magance su daga irin waɗannan cututtuka. Sai a kasance tare da mu a cikin wani filin namu, shirin namu na gaba inda za mu gayyato wani likitan kuma.
To a nan za mu dakata a yau, a madadin shi Dr. Yusuf Yakubu da ya mana bayani, da ni Dr. Abdullahi Abdullahi Raji da hukumar gidan Wisal Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.